ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce jannatu adn. Abinda muka ayata muka kwana a jiya shine wal darul akhirati khairul lil ladina khair wa la ni'ma darul muttaqin. Lalle Allah yake cewa gidan lahira shi ya fi alkhairi. Madalla da kansa Allah ya yabi gidan lahira, ce madalla da gidan masu tsoron Allah, gidan lahira. To wanne ne gidan lahira? Shine jannatu adn. Idan ya kaga sai jannatu adn ta zama badali ne kenan daga cewa darul muttaqina huwa da jannatu adn. Aljanna ta zama dindindin ba fita ita ce jannatu adn. Allah ya ce yadkhulunaha, za su shige ta, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai na ta gudana a cikinta. A wasu wuraren Allah ya mana bayanin ƙoraman kaloli daban-daban, kala huɗu. Fiha anharu masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun. Ko ya ce fiha anharun min ma'in ghairi asin. Akwai ƙoramu a aljanna wanda suke gudana a gidanka. Wasu ruwa ne gairu asin, wanda baya canjawa, wato baya gurɓata. Nan ruwa ka ajiye ta sai gurɓata da kansa, sai ya irin ko ya gurɓata. A'a, gairu asin, baya canjawa. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, da kuma kogi na nono, amma nonon shi ma ɗanɗanin nonon baya canjawa, haka yake kowane bayan da za ka bar nan ya kwana sai ya yi tsami. A kogin nonon aljanna baya canjawa, ɗanɗanon daɗin yana nan yadda yake. Sai ce wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina. Akwai kuma kogi na giya, ya ce lazzatin lisharibina. Allah ya yi wannan kogin na giya kirari shi ma, ya ce lazzatin, kai ka ji daɗi ga mashaya na lahira amma. Lazzatin lisharibina. Ya ce wa anharun min asalin musaffa. Akwai kuma kogi na zuma, amma musaffa, ba zuma wanda kashin kuda ke irin naku na duniya ba. Wannan tsarkakakke da swafi. Waɗannan kogunan ita tajri min tahtiha al-anhar. Aljannar da Allah zai kai masu tsoron Allah ya tanadar musu, ita ce wanda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashinta. An ba za ka gane ba. Eh, ba za mu gane ba sai mun je. Tunda yanzu aka ce ƙorama na gudana a gidanka, to mun san inda kake daban, kuma inda za ka je inda ga wajen. Lahum fiha ma yasha'un. To kuma ka san wani abu? Yanzu idan wani ya gayyace ka, ya ce wannan kalmar daga wa ta fito? To wannan ita ma za a kalle ta da ƙadarin wanda ya yi ta. An gane? Yanzu idan mutum ya gayyace ka, ya je ka je gidansa, mai ɗan dama dama, ɗan kwari kwari ne haka. Irin ɗan kasuwar kwari ya ɗan fara tashi. To ya je gidansa sai ya ce, ka je, ya ce maka duk abin da kake so zan maka. Ai za ka kalli shi yadda yake. Ka san zai maka abin da ya fi ƙarfinsa ne? To idan kuma ka je dan wata ne ya gayyace ka ba ko wani ya ce duk yadda kake so zan maka, ai za ka faɗo da faɗi.
To nan Allah ne ya ce duk yadda kuke so za a yi. Ka gane? Gwargwadon tanadin wanda ya ce zai maka duk abin da kake so, to gwargwadon abin da za ka kalli zai iya. To nan Allah ne ya ce. Ka san ba abin da zai gagare shi, kuma duk abin da kake so za ka dan zai iya. Wannan kalma tana da girma. Allah ce kazalika yajzillahu muttaqin. Yanda kuka jin nan haka Allah yake sakamako ga wanda suka ji tsoron Allah a gidan duniya, haka yake musu sakamako a lahira. In sun je ya musu barka da zuwa, ya ce to ku ci abin da kuke so, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha kuna masu ni'imtuwa, kuna jin daɗi cikin kwanciyar hankali, saboda kuma kun batar da wasu lokutan ku a ranar lahira, a rana ta duniya, a cikin bina da sona. Yau kuma za ku ga karamcin wanda kuka yi. Allah sa mu ne. To.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Alladina, sai Allah ya na'ata su, waɗannan ‘yan aljanna halin su kenan na ran a lahira. Idan sun je lahira suna cikin jannatu adani, kuma lahum fiha ma yasha'una. To kafin su mutu ma sai sun san su waye su. Wannan sai sun mutu sun je aljanna, amma kafin su mutu ma Allah ya ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina. Su waɗannan yan aljanna ai masu tsoron Allah su ne wanda mala'iku suke karɓar ransu tayyibina, halin kasance wasu suna tayyibina, kalma ce jami'a, suna masu tsarkaka daga barin shirka, tsarkaka daga barin sako, tsarkaka, suna masu shirye da saɗu da Allah. Domin ɗayyibina sun shirya kamar Allah ce. Mala'iku sun zo ɗaukar ransu kuma uku ɗayyibuna, suna masu shiri na tsarkakar zuciya, kamar suna jiran cewa a tafi mana ne ake kira. Mala'iku suna ɗaukar su haka. Mumini na Allah mai tsoron Allah ba shi da wata ranar farin ciki da ta fiye masa ranar mutuwarsa a rayuwarsa ta duniya. Ranar mutuwarsa a wannan lokacin ranar farin cikinsa kenan, ranar da komai da wata ranar farin ciki da ta wuce shi. Saboda haka zai zama bakon Allah, zai tafi daga wannan gida zuwa gidan can. To nan na Allah ne, can na Allah ne. To ya gama zaman nan kuma za a yi masa masauki a can, kuma bakon shi mai masaukinsa Allah ne. Shi sa a ce yake mala'iku za su shigo sai mutane suna masu tsarkakakkiyar zuciya, ba wani lokaci da suke da shi da za su ji daɗi irin wannan. Shi yasa wannan ita ce sadaukantaka. Sadaukin gaske shi ne wanda ya dage, ya cije, ya ƙi bin zuciyarsa, ya ƙi bin shaiɗan, ya bi Allah. In kana neman sadauki, to sadauki kenan. Kuma ranar nan shi kuma zai ga waye wanda ya yi wa haka, wa kabi, kaga shi kuma irin kaddara ka da zai yi. To sai Allah ya ce ya na salamun alaikum, mala'iku na ce musu salamun alaikum. Wannan sallama wace ce? Aka ce sallama ce kamar mai tafsiri shi ya tafi akan cewa wannan in za a aljanna ne za shiga aljanna, amma gaskiya malaman tafsiri da yawa sun fi goyon bayan ainan ta tawaffahumul mala'ikatu, kuma hali ne aka kawo aka ce tayyibina, kuma ya kulu na duk cikin halin ne, halin kaunin mala'ikatu ya kulu na salamun alaikum. Mala'iku suna ce musu salamun alaikum saboda ana jiya jiki ya yi zafi, amma duk abin da kuke yana jin ku ko ba zai iya magana ba. Ya san wani da wani da wani ne a hagunsa da damansa, kuma ya san wani na cewa Allah ya sauke, wani na ansa ya ce amin, ya ɗan samu bacci na ce a yana jin ku ko kuma bacci yake yana ji. A sannan a duniya yake tamaman ba a lahira ba. Can sai ya ce salamu alaikum, mumini ne ake ya ji sallama mala'ika, to ya daina jin waɗancan kuma shikenan. To yanzu wannan sallama da mala'ika zai masa ai nutsuwa ce ta bashi cewa mun zo ne da salama, ɗaukar ranka za a amma da salama. Me ko mu da Allah ya ce mu ringa sallama tsakanin mu, in na ce salamun alaika, wai ba zan cuce ka ba, kai ma ka ce wa alaika salam, kai ma amince da ba da gare ka ba zan cuce ka ba, ba cuta ba cutarwa. To mala'ika ya ce salamun alaika, kai ka san lahiya ne.
To don haka ya kulu da salamun alaikum, suna cewa salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'maluna. Wanda suke ganin cewa wannan sallama a aljanna ne ko a lahira ne sanda za a shiga aljanna, wannan kalmar ta udkhulul jannata ita ce. Amma ai a nan da ya yi musu sallama yana yi musu bishara da shiga aljanna da shi mala'ika tun a duniya, kamar ubashirukum bi dukhulil janna ne, muku albishir da shiga aljanna, kamar haka yake, kamar haka yake fara. Haka bawa dukkan ya fita daga duniya ai yake sani shi dan aljanna ne. To har wata aya ma tana goyon bayan wannan, cewa tanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. A ina ake wannan albishir? Na duniya ne. Na faɗi awliya wa fil hayatid dunya. Mu da ma mala'iku suna cewa ai a duniya da kake sallan nan, da kake zuwa makarantar nan, da kake tare da bawan Allah wanda nan mai san Allah kake masa dan Allah, da han auliya mu ma muna son fil hayatid dunya, tun a duniya muna tare da ku cikin soyayya. Wa fil akhirah, yau kuma yanzu zaka daga kafa daga duniya zuwa lahira, a lahira ma muna tare. To wannan shi ne udkhulul jannata, shiga aljanna bima kuntum ta'maluna. Allah ya ce a nan da sababin abin da kuka yi na aiki za ku shiga aljanna. Wannan kalmar da ire-irenta sun zo a cikin Alƙur'ani da Allah yake cewa bayi za su shiga aljanna da sababin aikinsu. To gashi kuma mai shari'a sallallahu alaihi wasallam, shi kuma mai tafsirin Alƙur'ani wanda ya san Alƙur'ani, yana cewa a cikin hadisi na Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, lan yadkhula ahadan amaluhu aljanna, aikin ɗaya daga cikin ku ba zai shigar da shi aljanna ba. Sahabbai suka ce wala anta ya Rasulullah, har da kai? Wannan har da kai din ba ta rini ba, har da kai yadda ka kai ka kawo wurin aikin na kai, wanda in kowa ma aikinsa da shiga da shi aljanna ba, kai za ka iya fitar da kai kamar haka suka ce. Ya ce wala ana, har da ni ɗin aiki na ba zai cancanta shiga aljanna, girmansa bai kai ya kai shigar da ni aljanna ba, illa ayyata gammada lillahu bi fadlin minhu wa rahmatihi. A riwayar Bukhari da Muslim. Sai dai Allah ya lulluɓe da rahamarsa da falalarsa. To yanzu in ka ce nan ka ɗauko wannan maganar ta annabi da ya ce aikin bawa ba zai shigar da shi aljanna ba, kuma ka ɗauko wannan aya da take cewa Allah ya ce wa masu tsoron Allah ku shiga aljanna da sababin aikin ku, sai ka ga kamar da karo, amma kamar ne babu kara. Wato shi gida na aljanna da irin ni'imomi da Allah ya tanada ga mumini da ya kera su, aikinka da kai shi ya jawo ya kera maka gidan aljanna ko ya ce maka sakamakon ka aljanna. Allah zai sa a gane. Wato misali gida ne kamar wannan gida, a ce gida ya ƙeru, na ce na baka, naka ne. Sanda na ce na baka, ba wani abin da kai, ba wani dalili da yasa na ce na baka, kawai na ga dama na baka. Amma sai na ce in kana so ka shiga shi gidan sai an samu tsani, da tsani ake shiga sai da tsani. Yanzu in ka je kai ƙoƙarin samo tsani da za ka shiga wannan gidan, sai ka ce tsani shine biyan wannan gidan. A gane? To duk ayyuka na alkhairi tsani ne na shiga gidan aljanna da Allah ya tanada tun kafin ka yi aiki. Saboda haka kaga maganar annabi tana nan cewa ba wani wanda shi aikinsa ne zai ba shi aljanna, a sai dai Allah ya ga dama da rahamarsa ya gama ginin kawai sai ya ce nemo abin da za ka shiga kawai ga gida nan je kawai. Wanda ya ƙi ɗauko tsarin ba zai shiga? Wanda ya ƙi yin aiki shi kenan. In kai aiki shi ne tsari, kana tattakawa kana tattakawa ko ka fara gidanka. Idan kuma ka ƙi hawa wannan tsarin ko ka ƙi nemo tsarin, to shi kenan za ka yi zaman ka inda kake, ba za ka shiga wancan gidan ba. Da haka nan da Allah yake cewa ku shiga aljanna da sababin abin da kuka yi na aiki, ma'anarsa ku shiga aljanna da sababin aikin ku wanda shi ne tsarin shiga aljanna.
Shi kuma maganar manzon Allah da yake cewa ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna ya zama shi aikin shi ne ya ba shi aljanna, a'a, sai dai ya zama tsarin shigar da aljanna. Falala Allah ce ta gina ma gidan aljanna, ba aikin ka ba. Kar mu manta da wanda ya zo tun da yake ba abin da yake banda bautar Allah, kuma ya roƙi Allah ya kashe shi yana sujada, kuma Allah ya kashe shi a haka. Allah yake babu labari a cikin hadisi kudusi, annabi ke gaya mana, da aka je lahira sai Allah ya ce to shiga aljanna da falalata. Hadisi ne ingantacce. Sai shi a da aiki na da ya Allah. Da aiki ka aiki a to shi kenan a zo a duba. Kayi da kai shekara kaza, eh, kana ibada kaza, eh, kayi da kuma duk da kyau, eh, to ni'ima ta miyan wannan wanda kake haɗi dan ka saka bai bushe ba bakin ka wannan ni'ima, to a ɗauki ibada kaza za a biya ta. Ni'ima ta kaza da Allah ya maka, a kwashe kaza a cikin ibada kafin a zo me ibada babu. Duk babu, ba a zo ko ina ba a cikin ni'imomin da Allah ya maka. Sai ce to sai kuma a tafi wuta kenan ko tunda ba ibada. Sai ce a Allah da rahama ka. To shi ne udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. To
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك، كذلك فعل الذين من قبلهم، وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
kafirai irin wannan yanzu kai ka ɗauko tun daga kan suratul hijri zuwa suratul Nahl da suke a jere, banda zuba dalilai na tauhidi ba abin da ake. Wanda duk musamman su larabawa da suka san irin fasaha da abubuwa na kalmomi, Allah na ajiye dalilai kuma a dalilai na hankali da dalilai na ainihin ayoyi. Ba ni ne kaza ba, inda mai mulki mu ji an ce ba kai ba ne ko ga wanda ya yi. Babu. Hankali ya nuna cewa shi ya yi kuma sun yarda da shi ya yi. To duk waɗannan tauhidan gaba ɗaya da Allah ya zuba har zuwa nan, wai ba su kalla sun yi imani ba. To shi ne Allah yake cewa har yanzu nuna su waɗannan ne suke na jira da ba su imani ba da duk waɗannan dalilan. Ai ma yanzu nuna ba abin da suke sauraro illa an tafiya humul mala'ikatu. Kawai sai mala'iku su karɓar su. Sannan ne suke sauraron za su yi imani. Mala'ika sun ga mala'ika, ka san mala'ika ba irin yadda aka ce wa wancan mu'minin salamu alaikum haka zai ba ko? Ya zo ɗaukar ran kafiri, ai da kama zai zo da kawannu da abubuwa ga shi da yadda kuma ya zo. Allah ya kiyaye mu da ganin sa. To, wanda suke jira sannan su ce Allah mun yi imani. Aw ya ce amru rabbika, ko azabar Allah shine lokacin tashin alkiyama da za ka haɗu da azabar Allah. Shi suke jira su bayyana a ranar alkiyama su ce, a Allah mun yi imani. Wanda suke jira duk hujjoji da annabi ke faɗa da abin da suke kallo ake nuna musu bai isa su imani ba sai sun zo mutuwa ko kuma sai a lahira suke jira su imani, shirin su kenan. Allah ya ce to kazalika fa'ala alladhina min qablihim. Haka waɗanda yake waɗannan kafirai na lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam suka ki imani tare da ruwan hujjoji, Allah yake cewa haka muka yi wa al'ummatan bayan ruwan hujjoji na tauhidi ba su yi ba. Saboda ka iya haƙuri ya rasulullahi, haka suke irin waɗannan. Haka Allah ya aikata kuma ga waɗanda ba su imani ba, me yake nan? Ya halaka su, ya halakar da su. To kamar yadda ya halakar da su, su ma wannan su ji tsoron halaka kenan. Kuma idan mutum ya ki imani Allah ya halakar da shi, ya zalunce shi? Bai zalunce shi ba, an baka mafita ka ki fita. Bisa Allah ya ce wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su da halakar da, bai zalunci wanda ya halakar da shi saboda zunubinsa ba, bai zalunci ba. Walakin kanu anfusahum yazlimuna, daidai duk wanda ya bari har aka halakar da shi, har aka ritsa da shi bai dawo ba, to shi ya zalunci kansa. Wannan ba sai kafiri ba. Duk mumini, duk musulmin da ya kashe kace a cikin sabo, bayan Allah ne wa kansa kirari shi al-gafuru ar-rahimu ne, ya ki har lokacin mutuwa ya ritsa da shi, Allah ya danke shi da azaba, to Allah bai zalunce shi ba, shi ya zalunci kansa. Ya shi. To.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم كانوا به يستهزئون.
Dukkan wannan abubuwan da ake na wa'azi ba su tuba ba daga kafirci. Ko kai ma in ma baka tuba ba, Allah ya ce to wanda duk bai tuba ba, su da ba su tuba ba a samu sayyi'atu ma'ana. Munanan ayyukan da suke aikatawa sai ya same su, sakamakon da ya same su. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una. Abin da suke izgili da shi na azaba, cewa yaushe za a yi azaba, sun tashi yau lafiya lau, gobe lafiya lau, jibi lafiya lau, haka ma shi ma mai zunubin yake ai. Ya ga yana ta saba wa Allah, amma sai ya ji riba ta shigo ta can, yau ciniki yayi na nan, muminin na gaske ba da ciniki ba shi yana ta yi. A'a, shigo shigo ake maka bala, dawo dawo kai kuma. Da haka in ka ki kuwa, Allah ya ce to lalle abin da mummunan abin da kake aikatawa zai kewaye da kai ta yadda ba za ka fita ba, kuma nan sai ka bayyana a cikin sa. Allah ya kiyashe mu. To.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم. فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Wa qala alladhina ashraku, Allah ya ce waɗanda suke mushrikai sai suka ce law sha Allahu ma abadna, abin da za su ce nan kowa ya ce ya yi shirka, ko da ba irin abin da su suke kai ba, dan kalmomi ne da suke gudanawa a ba'arin wasu musulmi, to sai su ji mushrikai suke cewa law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in, da Allah ya so da ba mu bautawa min shay'in wani abu ba min dunihi wanda ba Allah ba. Inda Allah ya so shikenan da ba zai yi wa kafirai ba kenan, da muke kan wato da yake da suke kafirci shikenan haka aka kaddara musu, haka aka yi musu. Yace wala haramna min dunihi min shay, kuma da Allah ya so da ba mu haramta wani abu ba min dunihi wanda Allah ba bai haramta, Allah bai haramta shi ba. Ba sun haramta sa'iba ba da sauran dabbobi, duk dabbar da ta ciki huɗu na biyar in ta haifi mace zai ce wannan ta yanzu daga barin a ci ta ko a rage mata huda a kunne, ita ce sa'iba. Sai wannan sai gunki kuma. To ba sun haramta abubuwa ba, to wai sai suke cewa da Allah ya so da ba mu zama kafirai ba, da Allah ya so da ba mu haramta abin da bai haramta ba. Wannan kalmar duk wanda yake sabo ce to ai Allah ne kaddara mu, to ya yi wannan. Dan ya kamata a yi waƙafa wajen laushi a Allah, da Allah ya so da ya yi kaza. To ita wannan magana tana da wani abu ne, akwai gaskiya cikin ɓangaren da akwai kuma ba daidai ba cikin ɗaya ɓangaren nata. Idan ka ce wani abu na faruwa abin da Allah ko bai so ba, kaga ba daidai ba ne. To kuma ka ce dukkan abin da yake faruwa mummuna irin wannan Allah ya so, shi ma ba haka. To kaga akwai magana. Haka ashe akwai mashi'a ta biyu, akwai mashi'a guda biyu. Akwai mashi'a da Allah ya jingina maka kai ta kace. Inna hazihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Faman sha'a, wannan mashi'a ta wace ce? Allah ne ya ce wanda ya so ittakhadha ila rabbihi sabila. Ya bi mu, ya bi tafarkin Allah, kaga ya jingina maka mashi'a. To an ka ki so kuma a nan kaga mashi'a ka ce. Ko ba haka ba? Amma mashi'ar Allah ita ma tana nan kuma, wa ma tasha'una kuma
أن يشاء الله رب العالمين.
ta Allah kenan. Ba za ka ji ka so shiriya ba sai bayan Allah ya so. To amma kai kana leke allon kudura ne kaga ya so ko bai so ba? Bawa kana iya wannan? To sai kai amfani da taka mashi'ar ka kyala ta Allah. Shi ya san abin da ya shirya, shi ya san, shi yake da ilimi. Kai wanda aka baka yi amfani da inna hadaina husabila imma shakiran. To wannan duka yi amfani da abin da shi aka shirya maka, shi ka sani. Mashi'ar Allah kenan da mashi'ar bawa. To duk wanda ya ce ya gan shi kan ɓarna ya ce to ai Ai wannan shirin Allah ne. A mashi'a waccan da aka ce man sha'a ta kaza, kai ka ki ɗaukar sabilan ila rabbika. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا والذين إذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. Sai Allah ya ce ne qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ƙarya kuke yi. Allah la ya'muru bil fahsha, shi baya umarni da alfasha. Kaga ba shi asaba shi umarni da alfasha. Haka wannan yake. Haka mutum ya tsaya akan abin da aka hore shi ya yi. Kaddara ta Allah ba leƙa ta yake gaya aka kaddara masa ba. Shi ya yi amfani da abin da aka gaya masa. Shi kenan. I'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa. Annabi ya gama wannan magana annabi. Kowa ya ta aiki. Dan wuta ne, dan aljanna ne, ka sani oho, to yi aikin yan aljanna to. In ka ganka kan kana aikin yan aljanna, to ita aka kaddara ma kenan. An gane? Haka abin yake. Shi yasa akwai wani mutum da dan yanzu a ce ka ce kai idan Allah ya kaddara maka abu kana ɓarna ka ce Allah ne ya kaddara maka. To me yasa idan kuma Allah zai baka aljanna a sakamako ka ce shi kuma Allah, to ai tunda Allah ne ya kaddara maka ita ma kaddara ce, to me yasa zai baka aljanna kuma? An gane? Wani ne yau Abu Hanifa wata tambaya wadda ita ce ta shigo cikin wannan na ɗauko ta nake ba da. Wani ne ya ce wai idan Allah ya kaddara cewa komai da kaddararsa ce, to me yasa ya zai azabtar da mu bayan kuma da bai so ba da ba mu saban ba? An gane? Sai Abu Hanifa ya ce, to me yasa za ka faɗi ɓangare ɗaya? Ai sai ka haɗa biyu. Da kuma in kai zai baka aljanna, shi ma me yasa zai baka aljanna tunda kaddarar ta ce shi? Ko? Sai ka haɗa biyu. Shi ne wani kuma da ya tambaye shi Abu Hanifa ya ce, ya tambaye shi wannan, kuma ya tambaye shi cewa me yasa ya Allah zai azabta da wuta yake azaba, to ya zai azabta aljanu su kuma da wuta aka yi su kuma ya azabta su da wuta. Yana faɗar haka sai akwai wani gogiya kusa da Abu Hanifa, wani katon dutse ya ɗauke shi, sai ya rankura masa, sai jini ya fashe, sai ya tashi sai ya tafi sai wajen alƙali ya je kai Abu Hanifa ƙara. To ga shi ya abu da sai ai tambaya ce kuma kowace tambaya da irin amsar ta. Ya tambaye ni cewa me yasa Allah zai azabta shekan da wuta ko bayan da wuta yake? Yace shi kuma na ga shi ma da ƙasa aka yi shi. Gashi kuma ƙasa ta cuce shi. Wannan ke. Yace kuma shi yanzu ya kawo ni ƙara bayan komai Allah ne ke kaddarawa. Allah ne ya kaddara na jefe shi. To sai haƙura kuma tun da kaddara ce ta hau kansa. Ashe tun da ya kawo ni ƙara ya san akwai sababi. To ashe kenan in Allah ya kaddara kai sabo to ya kaddara ma azaba kuma kenan ko? Tun da yanzu ya kawo ni a yi hukunci. Bai yarda da kaddara ta Allah ba, amma ya yarda da wancan ta safa. To duk wani mutum da ya ga kansa akan fada, wasu suna nan a wannan al'umma ta suna nan su ce su kawai sun san dare duk abin da ya zo kawai duk daidai ne. A'a, ko ba haka ba ne. In an musu sata kuma sai su ce ba su yarda ba, da sai su ce daidai ne. Ko daidai din sai akan abin da yake ya dace da sarrafa, wannan ba daidai ba ne. To nahnu wala aba'una wala haramna min duni kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Allah ya ce annabi yadda ka ji waɗannan suna faɗa cewa ba dan an kaddara musu sabo da ba su yi shi ba, haka nan waɗanda al'ummar da suke baya haka su ma suka aikata, suka ƙaryata manzanni a cikin abin da suka zo da shi. Allah ce fa hal ala rasul illa al balagul mubin. Amma ya annabin Allah kaka damu da waɗannan maganganun nasu, kai dai isar da saƙonka. Ba abin da yake kan manzanni sai isar da sako, sauran ko ba mun shi aiki na ne in shiryar ko in kyala mutum yadda yake aka faɗa.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة.
Kuma ya Rasulullahi, ranka yana bashi akan abin da suke yi. Ya ce a'a, ka bari, a baya al'umma ta baya ma mun aiko wa kowace al'umma manzo kamar yadda muka aiko ka cikin waɗannan ya annabin Allah. Kuma abin da yake cikin saƙonsu shi ma irin saƙonka ne. Da ka zo ba sha kai musu ku bauta wa Allah shi kaɗai ba, ku ƙyale bauta wa shaiɗan da gumkuna ba. To su ma annabawan baya abin da suka zo da shi kenan. Su ma ta suka yi ku bauta wa Allah, ku nisanci bauta da bin shaiɗan. Wannan iyanan ya ƙunshi la ilaha illallah. An ibudullaha wajtanibu taghut. Ku bauta wa Allah, ku nisanci ɗagutu. Ne ɗagutu? Ɗagutu fasara sa tantagaryawa da ake yi ita ce shine shaiɗan ko tafarkin shaiɗan. Amma ɗagutu, duk abin da kowa nan tana iya zama ɗagutu. Duk abin da zai zama maka hijabi ya raba ka da Allah ko ya shagaltar da kai ɗagutu ne. Allah ta yi ita ne. Kalmar ita ne ya fi kufuru. Ba ku bar ɗagutu ba, ita ne ku nisanci kusa da ma ɗagutu kawai. Da haka duk wani abin da zai shagaltar daga Allah ne su kanka da shi. Kowa ya ce sai ita. In dai lalle za ta zama maka sababi sai ka tsaya ka yi kalle-kallen da bai daidai ba, ka yi ka yi ka haɗa kanka, to zama ba ka da waya. Ka nisanci ɗagutu ke. To duk wani abin da zai zama hijabi tsakanin bawa da Allah, to ɗagutu ne wannan. Ko mutum ne kuma ya zama yana jan ka zuwa saɓa wa Allah, ɗagutu ne shi ma. Allah kiyashe mu. Aminhum man hada, a cikin jama'a waɗanda aka aiko wa manzanni akwai wanda hadallahu, Allah ya shirye shi da shiryarsa. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, akwai wanda kalmar bata ta tabbata a kansa. Allah ya yi ba zai shiryu ba. To yaya haqqat alaihi dalala? Kenan Allah a iliminsa shi ya san wannan mutum ba zai shiryu ba. To wannan kalmar sanin Allah ya tabbata a kansa. Amma Allah ba shi ke ɓatar da mutane da kansa ba. Idan ka zaɓi inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shiriyar mutane azzalimai. To ai a nan in baka ba da hankalinka ba sai ka ga kamar cewa kenan wato Allah baya shiriyar waɗannan kafirai kenan. A'a, inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, qawmal kafirin. Allah waɗanda bai shirya ba su kafiran sai da suka zama kafiran sai da ya ce to bari mu ba muku kuɗi. Kaga la yahdi qauman da zalimin da kafirin sai da suka zama zalimai suka zama kafirai sannan ya ce to ba zan shirye ku ba. Duk wanda ya zaɓi wani Allah sai Allah ya ce to na fi ka rashin zaɓin ka nima. Yi zaman ka inda kake. Misali yanzu mutum ne ka taho za ka tafi wani gari sai ka je wajen wasu hanyoyi da suka rarraba ko baka san sirrin hanyoyin ba, sai ga wani yana zaune masanin hanya. Kalle shi ka gane masanin hanya ne ko ya amsa maka da shi ya san hanyoyin. Ka tambaye shi to da Allah ina ne hanyar da zan bi in je gari kaza kuma mai aminci? Ya ce a ai a cikin waɗannan bar waɗannan nan ma ba su. Can baya ka baro ta. Nan za ka bi ita ce za ta sadar da kai da wannan garin kuma lafiya lafiya. Nan ɗaya da akwai ‘yan fashi, nan akwai miyagu, nan akwai dabbobi masu zalunci inda ka bi. To kaga ka tsaya ka tambaya, to sai ka ce masa na gode, na gode, sai ce a to tunda ma haka ka da godiya bari ma in raka ka sai na fi da kai har hanyar da akwai waɗansu tudunnai da waɗansu shortcut na hanyoyin da zan nuna maka na bi. Kaga ka karɓi shiriya sai ya raka ka cikin shiriya. An gane? To amma ka kaddara wannan mutumin da ka zo ka ce masa ina ne hanya, ita ce hanyar ce a'a malam mu za ka nuna wa hanya, sai ka ɗauki hanyar da ya tabbatar da wannan mutuwa za ka yi. Kuma sai ya ce ma ya zo ya riƙe ka ce kaka bi. Bayan ya gaya ma zai baka. To shi ne Allah yake barin kafirai cikin ɓatan ya ƙi shiryar da su. Wanda kuma ya jahadu fina shi kuma la nahdiyannahu subulana. Wanda kuma ya ce mu yake nema sai mu ce ka ga tafi harkokin mu na. To haka yake lamarin. To fasiru fil ardi, ku yi tafiya a cikin ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. In kun yi kun ga yaya ƙarshen wanda suka ƙaryata ayoyinmu da manzanninmu suke a baya, ya ya kasance ba mai daɗi ba ne ba, kuma sai ku kiyaye kenan. To da Allah ya ce siru fil ardi, dan kalmomi na Qur'ani kowace ta zo tana da yanda ta yi Dole ita za ka faɗa. Tafiya da muke yi a cikin ƙasa muke yi ko kuma a kan ƙasa? A kan ƙasa haka ake tafiya, amma a cikin ƙasa. Fil ardi Allah ya ce. Saboda wannan duniyar da ake ta ƙasar, to akwai abin da ya zagaye ita duniyar, wanda ita ma duniyar da wannan take rayuwa. Saboda a cikin wannan abin muke, saboda a cikin ƙasa muke tafiya. Kan wannan ita kuma ƙasar, wato rayuwar ƙasar akwai gila aka ce da ya kewaye duniya, wanda daga nan ita duniya take karɓar madadinta, rayuwar duniyar da take ba wa rayuwa ga waɗanda suke rayuwa kuma a kan ƙasa ɗin. To siru fil ardi, tunda ita ƙasar ma a cikin wacce take, to ashe a cikin ƙasa muke, dan wacce ita ce ƙasar. In ba gane wani ma sai abin nan. To mu je.
إن تحرص
In ba gane ko dai ni ne bayanin ban yi shi daidai ba yadda na gane, ko kuma na yi shi daidai ba gane ba. Ɗaya biyu. To.
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
In taharis ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala hudahum, kwaɗayinka ya annabin Allah, a nan Allah yana tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi kwaɗayi ne ga shirya al'umma. Ya ce idan kana tsananin kwaɗayi ga dukkan al'umma ka su shiryu, a'a wannan ba zai yiwu ba ya annabin Allah, hakan ba zai yiwu ba. Inna Allah la yahdi man yudil. Ubangiji baya shiryar da wanda ya bata, wanda ya zama Allah dama can ya kaddara masa can shi ya san batacce ne a ilimin Allah, kuma ya ɗauke tafarkin batan, Allah zai bashi, ba zai shirye da shi ba. Wa ma lahum min nasirin, idan ko bai bata ya je da batarsa a gaban Allah, to ba shi da mafita, da ba mai taimako, ba mai kwatarsa a wajen Allah kuma. In kana so a karɓe ka a wurin Allah, to mutu da imani, to sai Allah ya kaddara masu cetonka, ko da kai baka kai ba wasu sun kai, sai su jawo hannunka. Amma in ka mutu, ka mutu, ka haɗu daga Allah ba tauhidi gangariya, to ma laka min nasirin, ba ka da mai taimakon ka kuma babu shi. To.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت. بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa aqsamu billahi, mushrikai suna rantsuwa ga Allah da Allah jihad aymani, iya ƙoƙarin rantsuwarsu suna yi da zatin Allah. Amma bari ka ji abin da suka yi da rantsuwa da zatin Allah. Bayan sai rantsa da zatin Allah, sai kuma suka sifanta Allah da gajiyawa. Wanda irin rantsuwa su rantsa? Da suka rantsa da Allah sai suka ce wai la ya ba'asu Allahu man yamut. Mun rantse da izzar Allah, Allah ba zai tashi wanda ya mutu ba. To wace irin rantsuwa ce wannan? La yab'athu Allahu man yamut. Allah ya ce bala, nafiyun nafi. Su sun ce la yab'athu, ai sun kore. Sai kuma Allah ya ce bala, shi ma sai ya kore abin da suka kore. Ya ce a'a, ba haka ba ne abin da kuke cewa ba zan tashi matacce ba, sai na tashe shi. Za'amal ladina kafaru an lan yub'athu. Kafirai suna cewa wai ba za su a tashe su ba, amma rayawa ce. Kul, ga ya musu ya annabi na, bala, lalle wallahi sai na tashe su. Wa rabbi, hada da rantsuwa da ni, inji Allah. Ka ce ina rantsuwa da Ubangiji na, la tubu asun thumma la tunabbi'unna bima amiltum. Sai kuma an gaya muku me kuka yi. To, wa'adan alaihi haqa, ai Allah yayi alƙawarin tashin alƙiyama, alƙawari kuma wannan yana ga Allah, ya riga ya ɗauka alƙawari an gama. Walakin na akasaran nasi la ya'lamun, amma yawan mutane ba su sani ba, ko kuma sun sani suna aiki irin wanda kamar wanda bai sani ba. Kafirai ba su yarda za a tashi alƙiyama ba, mutanen Makka shi sa ba su sani ba, ba su san Allah ya gama wannan alƙawarin ba, ba su san sai sun tashin ba. Kai ko mumini wanda ka yarda za a tashi, yana daga cikin imani, rukunai na imani, ka yarda alƙiyama gaskiya ne sai ta tashi. In ba wannan kai ba mumini ba ne ba. To kai da kai yarda da wannan, sai ka ga mutane da suka yarda da wannan Suna aiki irin aikin wanda kamar bai yarda ba. To in ka san sai an tashi alkiyama, to an tashi alkiyama ta za a ce, ta za a ce mun san mun san. Ai ka san fage ne mai tashin hankali. To ka yarda ka tashin hankali ya same ka bayan ko ka imani za a yi. Kuma sai kake aiki irin wanda lalle in ka bayyana a wurin wahala za ka wanda za ka ji. Kaga sai ya zama kamar baka yarda ba, to imani ne wani iri. Haka jama'a muke. Ayyukanmu suna nuna kamar ba za mu tashi ba, amma mun yadda kuma mu za mu tashi. Domin yanzu in wanda ya yarda zai tashi alkiyama, idan talaka ne ma'aikaci a wani wuri tunda za ka je kai aiki ba zai ha'inci ba. Tela ba zai rage yadi ba, ba zai cuta ba, ma'auni ba zai tauye mudu ba, ya san zai tashi ranar alkiyama. Haka nan idan kai mai mulki ne ba za ka cuci talakawanka ba, ka san sai an tambaye ka. In kai mai kuɗi ne ba za ka yi azalunci ba, ka yi handama ba, ka taushe na ƙasa da kai, ka kai ka kasa za ka san sai an tambaye ka. Ba za ka ringa neman kuɗi ta haram ba, ka san sai an tambaye ka. To da ake ta yin wannan, to an fasa zaton ganin cewa za a tashi ne. To mu tsaya mu duba. Ƙarfin rai ne? Allah ya kiyashe mu. To.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
A nan sai Allah ya bayyana ɗaya ko biyu daga cikin fa'idojin tashin alkiyama. Illa wato dalili na tashin alkiyama, Allah zai tashe ta ne liyu bayyana lahum allazi yaktalifuna fihi. Dan ya bayyana wa kafirai da mushrikai wannan abin da suke kokonto a cikinsa. Addinin Allah sun ce ba addini ba ne ba da Allah ya aiko manzon Allah. Manzon Allah ma sun ce ba manzon Allah ba ne ba. To zai tashi alkiyama ne yu bayyana, dan ya bayyana addini nawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan aike na ne, gashi kuma gani kuma ga ku. Ba bayani ya kare ba, an bayyana. To Allah zai tashi alkiyama dan ya bayyana wannan. Haka zai tashi alkiyama dan ya bayyana abin da yake tsakanin mu'mini da kafirai na izgili. Kun ne wa mu'mini izgili, kuna ganin suna bauta wani abu ne firme ba daidai ba. To sun tashi ga mu'minan, kun ga irin matsayin su, kun ga irin matsayin ku, bayani ya tabbata. Abin da ku suke saɓani a kansa na cewa ba za a azabta su ba, shi ma ya bayyana gashi a fili a ranar alkiyama. Wal ya'lamu alladhina kafaru annahum kanu kadhibina. Abu na biyu kenan, dalilin tashin alkiyama. Dan kafirai su tabbatar da cewa su maƙaryata ne. Me ƙaryarsu? Sun ce suna bauta wa gunkuna ne wai dan Allah. Abokan tarayya Allah ne da za su cece su a wajen Allah. Yau sun san ƙarya suke yi. Suna cewa mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah, sun ga mala'iku halimai ne na Allah, bayi ne na Allah, sun san ƙarya suke. To kuma wani abin ciwo shine ranar da ƙaryar ba gyara, ka san ƙarya mai gyara tana da laifi. Idan kai ƙarya maza maza Allah ya taimake ka, za ka iya kwabar ka rufe ta kafin ta kai ga illa, to ka samu sauƙi. To ƙarya a ranar lahira an gama. Ka yi ƙarya a duniya kuma ka bayyana a ranar lahira maƙaryaci, to ba gyaran ƙarya. Sunan ka kenan har abada. Allah ya kiyashe mu.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Imana inna ma qauluna, tashin alkiyama da suke ganin wani tashin hankali ne, a shay'un sahalun jiddan a wajen mu, inji Allah. Lamari ne mai sauƙi a wurin mu. Suna ganin wannan ya mutu a can, wannan ya mutu a can, wannan ya mutu a jirgin ruwa, ga a jirgin sama, kafin ya zo ƙasa ya dagargaje, wannan zakoki sun cinye, duk a ce kowa sai ya tashi. Wannan ya mutu sun san inda kabarinsa yake, ya rididdige ai shekara da shekaru, ya rididdige ya zama ƙasa, an yi gida a gidan ko an haƙa wurin ma ba a ga komai ba. To wannan kuma a ce zai tashi. Allah ta ban san ƙaununa ba ne, ban san mulku, inda ma ƙaununa, haƙiƙa mu idza aradna shay'an, in muka nufi wani abu ya faru, to ƙaununa, faɗin mu ga wannan abun, an naqula lahu kun, sai mu ce zama, ko me shi, fa yakunu, sai ya zama. Dan haka idan kun dagargaje a ko ina, ba magana ce da za a ce to ina kashin wane yake, a ina yake kuma.
Kafar ina take, ina jikin ya ba da a kun duk inda wani take haɗu ta haɗu. Shi kenan sai tashi kuma. To sai wasu masu diddike da lalike suke cewa to a nan da Allah ce inna ma qauluna li shay'in, wannan fa'ida ne ta luga kuma ma'ana faɗin mu ga abu, to shi wannan abun da Allah ce shay'un, to ai kamar in dai samamme ne yana nan, to ai yana nan kuma aka ce masa kun kenan. Idan kuma babu shi, ƙauluna to fa muhali ne, ji malaman tauhidi cewa a yi magana da ma'adumi. To menene? Aka ce a Allah ne fa nan yake magana, kai a tsarin ka kai ka gani dan adam. Inna ma qauluna li shay'in, wannan abun da babu shi din, amma a shi akwai plan ɗinsa a yi kudurar Allah. To Allah ya hango shi, to kamar ma ya samu ne kafin ya samu shi yasa aka kira su shay'un din. Wannan kenan. Ko kuma a'a, tafsiri ne wannan ma cewa wai idan Allah yana nufin abu sai ya ce kun, to sai ya ce sai ya yi kalmar kun ma. Kawai misali ne mafi kusanci aka ba ku dan a gane, ba wai sai ya yi amfani da kalmar ya ce kun ba. A inna ma qauluna li shay'in za a radahu kawai shikenan ya yi. An gane? Ba maganar wani abu a ce sai kaza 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 kaza. Wa ma amruna wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. To duk misali ne, misali ne wannan. Da haka Allah sallama masa shine daidai kawai, shine ma'abucin lamarin. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Shi wanda ya imani da cewa haka lamarin Allah yake, sai ka duƙufa a nan ka ce ya man yaqulu li shay'in kun fayakun. Ya wanda yake cewa abu ya zama ya zama, gani na zo wurinka kaza nake so Allah ce ne ya zama. Eh, kai ka kuma bambadanci da Allah. Sai da ya ce ya zama shi kenan sai ya zama. To.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wallazina hajaru fillahi, hakika waɗanda suka yi hijira fillahi a cikin sha'anin Allah. Akwai alhijratu ilallahi, akwai alhijratu fillahi, kuma suna da bambanci. Hijratu ilallahi shine wanda a inda kake wani abu bai maka ba, za ka yi hijira zuwa inda ya yi maka. Amma ba cikin wato wani abu kake nema a wani wuri nan baka cikinsa, amma in kana so ka same shi sai kai ƙaura daga nan zuwa inda za ka zama cikinsa. To wannan hijiratu ila kaza kenan. To da an ce da ya ce wallazina hajaru ila Allahi, to da su waɗannan sahabbai da ba cikin tafarkin Allah suke ba, za su koma cikin tafarkin Allah. Kamar yadda wanda in aka ce ya hijira zuwa kaza da ba cikin wannan yake ba, zai koma sannan ya shiga cikin abu. Amma hajaru fillahi dama a ciki suke, wani yasa abu yasa zai sake motsa su ko larura ta koma irin cikin wannan a ciki suke ba su fita ba kenan. Hajaru fillahi kenan. Waɗannan sahabban manzon Allah kenan. Waɗannan waɗanda suka yi hijira, ka duba aka ce hajaru fillahi, ba a ce hajaru ba. Hijira ko irin wanda sahabban suka yi, ko kuma ta ƙaurace wa wani abin da Allah baya so, sai an samu muhali, sai an yi gogayya, sai da ƙarfin tsiya za ka bar. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi hijira, sun bar mahaifansu, sun bar ahalinsu wasu, sun bar dukiyarsu, sun bar abin da suke so, suna kallo na garinsu, sun tafi saboda zatin Allah. To wannan kana ganin abu ne cikin sauƙi mutum zai shi kawai sai ka tafi. A hajara sai kai gogayya, ka kalli gidanka, ka kalli Allah, ka ce ka bar gida, ka kalli iyalinka, ka ce na bi manzon Allah ya fi iyalin nawa. Ka kalli to sahabbai duk sai da suka yi wannan kallon. To sai sa Allah ce hajar. To haka duk mai sako na Allah da ya saba jin sako, saban da yake, to in zai kaurace wa wannan saban sai ya yi matuƙar ƙoƙari da zai kalli Allah, ya kalli saban, ya kalli sakamakon saban, ya jefa saban. Da Hajaru fillahi, waɗannan sahabban manzon Allah sallama sun yi hijira a cikin zatin Allah, cikin sha'anin Allah, a cikin addinin Allah. Min ba'di ma zulimu, Allah yake faɗar bayan an zalunce su, kafin su hijira ba salin alin aka musu ba, an zalunce su, an takura su a cikin Makka. Wannan faɗan wannan dan Allah ina yi wa ɗan uwa nasiha, ku ƙyale, ku ɗauke bakin ku daga sahabban manzon Allah. Kowaye in dai sunansa kenan, in dai ya sunansa sahabi na annabi, to ɗauke bakin ka.
Da lafiya.
Yake gaya mana ya ishe mu ya zama haka. Hajaru fillahi, waɗanda suka yi hijira suka bar waɗannan, kuma shi yake cewa fillahi, dan zati na suka yi, cikin zati na suka yi, cikin sha'ani na suka yi. Annabi kenan da mutum da sahabbansa. Allah ya ce lanubawwi annahum fid dunya hasana, wallahi za mu shi musu shiri kyakkyawa a wannan duniya. Shi ne aka ce wani shiri kyakkyawa ne Allah ya yi. Ka san hijira ta farko daga Madina, daga Makka zuwa ai Habasha. Waɗanda suke in su ake nufi a wannan masu hijira farko, to za mu shirya musu saboda Habasha da suka je a raɗe suke, za mu shirya musu fi duniya hasana, wani masauki kyakkyawa a Madina da gaba. Za su dare musu masauki, za su dawo su je Madina su zauna su miƙe kafa. Idan ma su ƴan Makka ne ba wanda suka hijira zuwa Habasha ba, wanda suka bar Makka gaba ɗaya, suka bar komai nasu suka tafi Madina, Allah ne musu albishir, lanubawwi annahum fi dunya hasana. Ba sun bar dukiyarsu ba, za mu ba su wata a can a Madina. Ba sun bar ƴan uwansu ba, za mu ba su wasu ƴan uwan a Madina. Ba sun bar matansu ba, za mu aura musu mata kyawawa a Madina. Fi duniya hasana, wannan hasana ta duniya ce, Allah ya ce za mu musu wannan shirin. Wal ajrul akhirati akbar, kuma wannan shirin namu na duniya ne, lada tanadin mu na lahira da za mu yi akbar min hasanati duniya. Wannan kyawawa na duniya ina, ai tanadin da muka yi musu na lahira shine mafi girma. Shi sa Umar ɗan Khattab, Allah ya kara masa yarda, idan ya zo rabon ganimar yaƙi da fatake dakaran yaƙi suka ciwo yaƙi, ana raba ganima sai ce to wannan gashi hasana ce fi duniya, a duniya kuma, amma abin da Allah ya tanadar maka can aka bar kai ma gashi riƙe wannan kafin a je can. Eh, law kanu ya'lamun, da sun kasance sun sani to suwa. Kaga shi nan mai tafsiri sai ce al-kufaru aw al-mutakhallafuna aw al-mutakhallifuna, ko kafirai ake nufi da sun san cewa wanda duk yi hijira Allah zai masa tanadi a duniya, ya masa tanadi a lahira. Ai su ma da sun kaurace wa shirka sun tafi zuwa imani. Ko idan da kafirai ake kenan. In kuma da sahabban manzon Allah ake, za iya yiwa da sahabban manzon Allah ake cewa wannan abin da muka yi musu shi ya fi alheri, da sun san irin wannan, da sun nemi hijira in ta sake faruwa su sake tafiya, da sun nemi daɗi da kuma taraki a cikin aikin alkhairi, tunda hijira aikin alkhairi ce, to da sun san abin da muka tare da musu, da sun ƙara aikin alkhairi fiye da wanda suka yi. Ko a'a, waɗanda ba su hijira ba da su ake, suna nan mu'mine ne su amma ba su hijira ba. Allah ya ce to da sun san abin da muka tanada ga kyakkyawa ga wanda ya hijira, ga kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa ta lahira, da sun yi suma sun shiga cikin wannan. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yake cewa wannan aya ta sauka akan waɗansu wato keɓaɓɓun manya-manyan sahabbai talakawa, kamar irin su Bilal, irin su Suhaib, irin su Ammar, irin su Khabbab da makamantansu. Kaga tunda ya ce min ba'da ma zulimu, su ne aka kama su aka ringa azabta su kafin a zo magana hijira zuwa Madina. Sun sha azaba kala-kala, musamman Suhaib. Shi lokacin da ya zo zai fita, ya ce to kun ga dai ni mai girma ne, na girma, in na zauna ba zan muku amfani ba, na yi shekaru. Idan kuma na tafi ba abin da zan cuce ku da shi. Kuma dukiya ta gaba ɗaya na bata na ba ku. Suka ce a don haka ne, to yana da dukiya ta ko shi na sauka lafiya. Yana zuwa Madina, shi ne Abubakar ya tare shi. Annabi ya musu albishir cewa ya yi ciniki da Allah. Wannan abin da ya yi ya bari a nan, to shi kenan Allah ya siya, zai biya shi.
Ciniki ka yayi riba ya Suhaibu. Shi ne wanda Umar yake cewa ni'imar rajul Suhaiba law lam yakhafi Allah lam ya'si. Suhaibu ma da da mutum Suhaibu ko baya jin tsoron Allah bai sabe shi ba. Ko da Allah bai yi wuta ba, shi ba zai saba Allah ba, domin ya abudu Allah hubba. Bauta wa Allah yake dan soyayya. Ko da Allah bai halicci wuta ba cewa zai azabci wanda ya bai bauta masa ba, shi ba zai saba wa Allah ba. Akwai manyan bayan Allah ma da akwai manyan bayan Allah. Da haka ɗan uwa lallai mu dage mu ɗauki tafarki. Idan baka zama saniya ba, zama ɗan akuya. Idan har ba za ka iya zama irin, za mu iya zama irin waɗannan sahabban na manzon Allah da suka miƙa dukkaninsu ga Allah ba, to mu miƙa mafi yawa namu ga Allah mana mu tafi mana. Amma daƙile daƙilen da zaman yayyawa. Allah ka tashe mu. To.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Sai Allah ya ci gaba da wasu su ne su waɗannan dakarun masu hijira, khadiman manzon Allah, sahabansa, ya ce allazina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri a bisa cututtuka da mushrikai suka yi musu, suka yi hijira don bayyana addinin Allah, kuma wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma yatawakkaluna ala rabbihim. Kaga ba sai yatawakkaluna ala rabbihim, wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah kadai suke tawakkali, suke dogara. Wannan kalma ce wadda shi ma in ka tara mu irin mu da yawa sai ka ga an faɗi da yawa ba a hau kan wannan ba. Ya tawakkalu ala rabbihim, lalle kakan dogara ga Allah. Musulmi dole ne za a samu lokacin da yawa ma wani kuma kaɗan yake dogara, yana dogara ga Allah cikin sha'aninsa. Haka ne. To amma yadda aya ta zo ba da mai wannan ake ba. Dan ka dogara ga Allah yau, ka dogara ga Allah gobe, ka dogara ga Allah ma wannan shekara gaba ɗaya, amma wata shekara kuma ka dogara ga wani Allah, ba ka hau kan wannan aya. Dan a nan Allah ta yi ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah kadai suke dogara, ba sa dogara ga wani Allah. To hawa wannan kan wannan yaya malamin sai dai irin su malam Umaru ko ya zama ga Allah kadai ba wa yake dogara. To yaya in mutum zai sifantu da dogara ga Allah kadai, yaya zai zama? Wasu suna kuma misunderstanding, su fahimci ba daidai ba wurin ce dogaro ga Allah, sai kuma hasi kuma wani abin da shi kuma wuce wuri wanda ba shi ake nema ba. Dogaro ga Allah, haɗuwar abu uku shine yake tabbatar da bawa ya dogara ga Allah. Baki da zuciya da gaɓoɓi su haɗu kan abu ɗaya, ɗaya bai saɓa wa ɗaya kan abun ba, sannan mutum ya zama madogari ga Allah. Baki ya ce ya dogara ga Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fita daga gida ya ce tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, za a ce kufita. Kaga wannan aikin baki ne, ka furta ka ce Allah na dogara gare ka, wannan kenan baki ya faɗa. To sai a duba a ga ƙurmayan zuciyar wannan mai bakin yaya yake a cikin wani abin da kake nema, kake cewa to ai mu za mu dogara ga Allah, amma zuciyarka ta hararo wani wanda shi ne kake ganin in bai ba ba za a yi ba. In ka ga wannan kana kan wannan, to bakinka ne ya dogara ga Allah, zuciyarka ba ta dogara ga Allah ba. An gane? To idan aka samu baki ya dogara ga Allah, zuciya ta dogara ga Allah, saura ne, saura aiki, aikin mai dogaro ga Allah shi ma sai a ga dogaran ga Allah naka na bakinka da wanda ka kudure a zuciyarka kuma a cikin aikinka. A cikin aikinka kuma sai a ga madogari ga Allah. To yanzu kai ka ce ka dogara ga Allah akan wata musiba ko wani abu da ya same ka, ka faɗa da baki, a sa zuciyar takan ma ka karɓa cewa eh Allah ne ya kaddara mun da kai na dogara wannan abu. To kuma ka zo kana wani yaro ne ya batar da wani abu, ka zo kuma ka kama ka kulle shi, ka zo kuma kana ta bambarin bala'i, ka zo Ka kasa bacci, to duk ina dogaro? Dogaro ga Allah, gaba ta karɓi dogara, zuciya ta yarda, baki ya furta. To wannan ba matsala. To amma yanzu idan na dogara ga Allah saboda ina neman aiki, sai in zama na a gida kuma da Allah na dogara a zuci, ga Allah na dogara a baki, gaba ta ma ta dogara ga Allah, ba ta ko ina ba, duk yanda rabo na sai an kawo. To wannan kuma ba shine dogaro ga Allah. An gane? Dogaro ga Allah, ka dogara, zuciyarka ta dogara ga Allah, bakinka ya dogara ga Allah, gaɓoɓinka su tashi su tafi neman aiki. Ka tafi ka kai takardar ka can a ce babu, yi haƙuri, ka kai takardar ka can a ce babu, ka bi sababi. Amma dama sanda ka je gaban wanda za ka ajiye wa takardarka a teburinsa, da kake kallonsa, kana kallon Allah in ya kaddara maka sai ya karɓa, in bai kaddara maka ba zai baka takardunka. Ya baka takardunka sai ka ce masha Allah, ba nan ba ne kenan. Sam ya zama baka da wani damuwa, saboda ka dogara ga wanda zai baka ko ba shi ya baka ba. To da wa za ka ji damuwa, da wanda bai baka ba? In ka dogara, inda wannan ka dogara dama zai baka ya hana ka aiki, sai ka gunduma masa ashar ma ka ta addu'a. To kuma ina dogaro ga Allah? Amma in dai ka yarda Allah ne ya hana ka, kuma dama da shi ka dogara, to ina fushi tsakanin bawa da Allah? Babu. To da haka bawa tsaya kan dogaro ga Allah da gaske, kuma zai ga yadda Allah zai masa, kuma sai ya bi sababi. Wato rashin abubuwa da kake ganin ko a kasuwanci ko abu lamari baya tafiya daidai, akwai tasgaro a wannan. An samu karaya a wajen dogaro ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya abin gaskatawa yana cewa law tawakkala ibnu adama haqqat tawakkul. Da Allah ya da bawa na Allah ya dogara ga Allah iyakar dogara ba ba haqqat tawakkul, iyakar dogara wanda ya haɗa waɗannan abubuwan da aka faɗa ɗazu. Allah ya manzon Allah ce la yarzuquhu Allahu kama yarzuqu at-tayra. Da Allah ya azurta shi kamar yadda yake azurta tsuntsu. Fatadu himasan wa taruhu bidana. Idan tsuntsu zai fita bai san inda za shi ya samu abinci ba, bai san wurin ba, amma in ya kaɗa bakakinsa fa fa kawai ya dogara ga Allah sai ya samu. To yana tafiya ba komai a cikinsa kuma ya dawo cikinsa a ciki.
Allahu.
To bawa da yayi dogaro ga Allah irin wannan, to ka gani, amma kaga dogaran mu mun biye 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 ne. Allah sa mu miƙe sama.
Min malam.
Wallahi wanda sai ka ga cewa to shikenan yana aiki da MTN, to MTN idan ba ta yi ba kuma abu sai ina tsaya daidai. Idan rabonka ne ka dogara ga Allah, wallahi kowa za a kawo wallahi sai yayi da kai. In ba rabonka ba ne kuma za ba ce abun ya zo ƙarshe ko wani abu, ka tafi kawai ka dogara ga Allah, ka tsaya ka ga taimakon Allah. To mu je.
Allahu. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Lokacin waɗannan manyan kafiran suke cewa to shi da yake cewa an aiko shi, an aiko shi, yana ta wannan maganganun, ina masu rakiya mala'iku suke? Tunda dai Allah ne ya aiko shi, shi kuma Allah yana da mala'iku, to ina ƴan rakiyar tasa? Shin kuma in Allah zai aiko, me yasa ma ba zai aje shi ba? Shi a cikin mai yake ba mun san shi ba, dan gidan wance da wani ne. Me zai sa Allah ba zai aiko mala'iku ba daga sama su zo suna cewa ga umarni daga Ubangiji? Allah ya ce a'a, ma arsalna min qablika illa rijal. Ai annabin Allah ga ya musu ba mu aiko kafin kai ba ma, ai ba kai ne farkon manzanni ba. To manzanni na baya ba mu aiko su ba sai mazaje irinka, mutane irinka. Yuha ilaihi ko yuha ilaihi, yuhi ilaihi ko yuha ilaihi, mune musu wahayi ko ane musu wahayi. Wato kaga dai kar ka sake ka ce annabi mutum ka shiru. Ka ce annabi mutum amma ka ce ba kamar kowa ba. Fasalullah albashar. Ya ce rijala ba mu aiko ba sai mutum, amma fa wanda muke magana ce. Wanda yake magana da Allah ai mutum ne wani iri kuma. Yawwa. To Allah ya ce ba mu aiko manzanni ba na baya sai mazaje waɗanda muke wahayi gare su. Fasalu ahla dhikri, ku mushrikai in ku ba ku da ma'aika da aka aiko muku, ai ga Yahudu ga Nasara nan. Annabi Isa yana nan annabi ne, Annabi Musa yana nan annabi ne, ku tambaye su ku ce a baya mala'ika muka aiko ko kuma mutane? In kuntum la ta'lamun, in dai kuma ku sani ba ku tambayi masana. Wannan kalmar faɗa ce, ba wai sai akan wannan kabiyar ba. Dukkan abin da baka sani ba to ka tambayi wanda ka sani. Za ka zauna cikin sauƙi, kar ka wahalar da kanka. Ka tambayi masani in baka sani ba, ko me harkar addini da harkar duniya, ba za ka zama cikin duhu ba. Umarni ne daga Allah. To.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Kuma waɗannan manzanni da muka aiko su bil bayyinati, dan jari da majruri dole ya zama muta'alliki da wani abu ko shafaffe ko abu. Waɗannan manzanni da muka aiko dukkaninsu mun aiko su bil bayyinati, ay bil hujjatil wadiha, da kuma da hujjoji bayyanannu, wasu zuburi, da kuma littattafai, da ayoyi da kuma littattafai, hujjoji, mu'jizoji ko kuma littattafai gaba ɗaya. Allah yana aiko manzo ba ya zo ya ce kawai an ce ku yi kaza ba, bai gaya muku dalili ba ko bai gaya muku yadda Allah yake so a yi ba. A dukkanin manzanni da muke musu wahayi muna saukar da su mutane ne, kuma in mun saukar da su muna saukar da su da hujjoji da kuma littattafai. Wa anzalna zikira, kai ko ya annabin Allah taka hujjar da naka littafin azzikira alqur'ani mun saukar maka shi litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, dan ka bayyana wa mutane abin da muka saukar gare su. Wannan kalmar ta rufu a wajen wasu waɗanda suke ganin cewa alƙur'ani shi kaɗai ya ishe su, ba za su ji wani abu daban ba ba shi ba, ko daga annabin da ya bullo. Ba sa kuma kallon abin da ya inganta ko bai inganta, komai ingancinsa inda ba ƙur'anin ba ne, to za su aje. Wannan ko ba daidai ba. Dan anzalna ilayka zikira, mun saukar da maka da alƙur'ani. Ya wannan wurin saukar da alƙur'ani a ciki akwai Allah yana so, Allah baya so, Allah yana so, Allah ya isa. Annabi sallama, duk wanda yake cewa Qur'ani ya ishe shi kadai misali ba komai, to annabi ya fassara Qur'ani gaba ɗaya? Akwai inda annabi duk abin da Allah ya aika ya saukar ya ɗauki filla filla kaza aya aya yadda ake tafsirin haka annabi ya fassara Qur'ani. Idan annabi ya fassara alqur'ani haka, waye zai zo sake a hankali? Wani dabari ko wani kurɗaki ko wani waye zai zo zai tafsiri bayan manzon Allah ya fassara abin da aka sauka masa da kansa, kuma shi ne ma'abucin Qur'ani? An kaga lalle tun da kaga haka, lalle tun da larabci ne bayyananne ne, larabawan ana saukar da Qur'ani ba sai an fassara musu ba, sun san abin da yake faɗa. To in haka ne, to da Allah ya ce kuma litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, an saukar maka yadda aka saukar da Qur'ani haka aka kallafa maka kai wa mutanen bayanin abin da muka saukar maka. To shi kuma nan ya ka gane? Kaga kenan inda ana nufin bayanin fassarar alqur'ani dalla dalla, to annabi da sai ya fassara alqur'ani da wannan nasin Allah ya ce sai ka bayyana wa mutane abin da muka saukar maka. To ko me yasa ba a samu ya fassara ba? Shi yasa aka san cewa a nan shi Qur'ani akwai wanda yake mutashabihi, akwai muhkami. Ma'ana akwai wani wurin da a fili yake fai ana faɗar ayar ka gane, kowa ma ya gane, kowa ba laraba ba wanda ya san larabci ma zai gane. Akwai ɓangaren da wannan wurin ko mun sanin ka da larabci a cikin kurkuɗe yake haka cikin alƙur'ani ba zai fassaru ba iya shi kaɗai. To ya za a yi irin wannan an gano sai a ɗauki wanda ake ganin ba zai fassaru ba, idan akwai irinsa cikin wanda yake bayyananne sai mu tafi da shi wurin abin can ɓangaren da yake bayyananne, sai mu ce to ga abin da ake nufi. To in muka haɗa da can da nan ɗin mun kasa ganewa ya za a yi, sai mu tafi wajen manzon Allah. Shi sa kuke jin sahabbai suna tambaya ya sa'alunaka ya sa'alunaka ga Qur'ani kuma a gaban su. Amma suna tambayar abu saboda ya ci kurkuɗe musu tare da sun san larabcin. Sai annabi ya yi bayani. To anzalna ilayka dhikra Litubayyana lin-nas. Mujmalin abin da yake cikin Qur'ani sai kai ne mai bayanin sa, ya Rasulullahi. Wani lokacin annabi ya bayani da aiki ba da baki ba. Ce kun ga yadda za ku. Fasarar Qur'ani ce, amma daga wurinsa zai bayyana, amma ba za ka ce wannan abin da ya bayyana kuma ayar Qur'ani ba ce. Hadisi ne dole. Aikinsa ne dole. Maganarsa ce dole ita ba. Kuma ba za ka ce wannan ayar Qur'ani ce ba. Kaga dole wannan ya zama cewa ajiya ce Allah ya yi, kamar Allah ya ce mun saukar maka da Alƙur'ani ɗungurungun gashi nan. Kuma mun kallafa maka ka yi bayani da kowace sura ce bayani, kowace hanya, ko ta hadisi, ko ta ko me ma, ka yi bayani abin da muka saukar maka su gane. Gane? Allah ya saukar da abubuwa da yawa a dunkule a cikin Qur'ani, wanda wannan abubuwan su in ka tashi yadda za ka yi su sai ko dai ka yi su ba daidai ba, ka ce kuma a dunkulen za ka ba su, ko kuma ka tafi wajen hadisin manzon Allah ya fasa maka abin da ake nufi, sannan ka yi daidai. Haka ‘yan uwa a gane, lallai ne ba wai duk abin da aka samo daga Annabi sallama na hadisi aka ce an tsaya a kai haka yake ba. A'a, Allah ya kaddara wa wasu masana tun daga kan lokacin sahabbai din waɗanda suke iya tabbatar da wannan eh annabin ya ce, wannan annabin bai ce ba. Har zuwa lokacin da yake. Da haka wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma ko bayi sa yi tafakkuri idan ka gaya musu abin da shine ake nufi, su bi Allah da wannan abun kuma su gane Allah da wannan abun. To.
أفأمن الذين
To shi ke, to alhamdulillah.
Akwai ƙarfi da
Na so mu muka kusa.
Amin.